يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna sake miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar 26 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 8 ga watan 5, shekara ta 2020. Alhamdulillah, muna nan a cikin suratul Nisa'i, aya ta 30, aya ta 33. Ragar kuma da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Waɗannan da suke yin rowa da abin da ya wajaba a gare su, wa ya'muruna nasa bil bukhli, kuma suke umartar mutane da su yi rowa. Kaga nan da yake ne ya su yi rowa da abin da Allah ya ba su na dukiya, sannan kuma su umarci mutane su ma su yi rowa. Wa yaktumuna ma ataahu Allahu min fadli, kuma suna koyar abin da Allah ya ba su na daga falalarsa, na daga ilimi da dukiya, su ne Yahudawa. Wa'id lahum wa'idun shadidun, wato narko mai tsanani ya tabbata a gare su.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanadi wato azaba ma'abociyar wulakanci ga mutane waɗanda suke kafirai. Allah ya kiyaye.
آمين. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Walladina yunfiquna amwalahum, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu saboda riya, suna yi dan a ce suna yi. Wala yu'minuna billahi, sannan ba sa ba da gaskiya da Allah, wala bil yawmil akhir, kuma ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, kamar munafukai da mutanen Makka da mushrikai kenan.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Wanda duk shaitani ya zame masa shine abokinsa, yana yin aiki da umarni na shaitan kamar waɗanda muka faɗa ɗin nan, to fasa'a qarinan, wato tur da aboki shine shaitani, tur da shi. Allah ya kiyaye.
آمين.
Na'am.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Wai menene laifi ne law amanu billahi, da cewa su sun ba da gaskiya da Allah kuma sun ba da gaskiya da ranar lahira, sannan suka shirka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi? Ai kaga babu laifi a gare su idan suka yi haka ko? To wal istifhamu lil inkari, wannan a wato kamar tambaya ce amma ta musun abin da suke aikata. Wa ma za alai istifham wa kana
وكان الله بهم عليما.
Ubangiji masani ne da su da abin da suke aikatawa, kuma zai musu sakamako a kansa.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yuzlimu ahadan, baya zalunta ɗaya, misqala zarratin, misalin wato ƙwayar zarra, wato ɗan ƙanƙanin abu, asgaru asgaru nan ɗan ƙanƙani, ya zama ya tauye maka ladanka ko kuma ya zama ya ƙara maka abin da kake aikatawa na zunubi.
نعم.
Allah baya yi. Na'am.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
In ma ta kasance wannan ƙwayar zarrar hasana ce wacce mumini ya aikata aikin, to sai Allah ya ninninka masa ita daga lada 10 zuwa lada 700. Na'am. Wa yuti min ladunhu ajran aziman, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayarwa daga gare shi wato.
Wannan ninke-ninken ajaran aziman, lada mai yawa wanda wani bai sai ba da irin wannan sakamakon ba sai shi. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟
Yaya halin kafirai zai kasance idan muka zo, wato iza jina min kulli shahid, min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da shaida a bisa kowace al'umma, shine annabin wannan al'umma shaida a kansu. Wa ina bika, sannan muka zo da kai ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala haula, a bisa waɗannan da aka zo musu da shaidu, shahidan, kai ma shi ke shaida a kansu. Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Ranar da ake zuwa da su ne waɗanda ne da kafaru, kafirai suna buri, wa asawar rasula, kuma sun saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam, law ai an tusawwa, wato ya zama ina ma a daidaita su, bi ma'ana a idan ta aini inda ya ci ma idan ta aini bil asal, amma idan na fi sini ai ta tasawwa bihim al-ard, wato ya zama burinsu a wannan rana bayan abubuwan da suka aikata na saba Allah subhanahu wa ta'ala da saba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama wai an daidaita su sun zama ƙasa gabaki ɗaya, su zama turbaya, kamar yadda suke faɗa ranar kiyama cewa wa yaqulu kafiru ya laita ni kuntu turaba. Saboda wannan fa gabanin ma a fara yin misali, saboda tsananin musibar da suke gani, sun san la mafara, ba wani gurin da za a je a gudu ko a kuya ko a tsira. To sai su ce ina ma Allah ne da su turbaya, wala yaktumuna Allah, wala yaktumuna Allah hadisa, kuma su ce ai ba sa koyi wa Allah da ce bin ma'amilu, dangane da abin da suke aikatawa, ai ba sa koyi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani lokacin kuma sai su ce ai suna koyi wa Allah subhanahu wa ta'ala, dan suna cewa ya kunna wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Har suna cewa wallahi ubangijin mu mu kasance wato masu yin shirka. Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, ai la tusallu, kar ku sallah, wa antum sukara, alhalin ku kuna masu wato maye daga shan giya da kuka yi. Saboda sababin saukarta wata jama'a daga cikin sahabbai lokacin da za a yi sallah suka sha suka yi maye, kamar yadda ya gabata a baya. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗi, bi ma'ana in kun sha zama za ku sha sai da tazara tsakanin shan ku da lokacin sallah. Wala junuban, ko kuma halin kasancewar ku kuna masu janaba, wato da takar iyalinku, ko kuma wato inzali na mafarki ko makamancin haka, a illa abiri sabilin, sai dai wanda yake ɗan tafarki ne shi, hatta tattasilu, to har sai kun yi wanka. Falakum an tusallu, wannan lokacin sai ku sallah bayan kun yi wanka. Nan ana nuna mana kar a sha giya, wannan gabanin haramcin ta ne a lokacin za a yi sallah. Kuma ana nuna mana kada mutum ya zama yana da janaba, ya zama ya ce shi ma zai zo ya yi sallah. To idan halin kasancewarsa matafiyi ne, ya tsinci kansa a wani yanayin hali, kuma ya zama janaba ta same shi, kuma yana jin tsoron kubcewar lokaci, a nan sai aka ce ya buga ƙasa ya taimama. Isa sharaɗin aka ce a ta tattasu har sai kun yi wanka. In kun yi wanka kun samu tsarki ke. Ba wasu malamai suka ce kuma ana nufin duk masu wannan yanayi kada su shiga masallaci, sai dai wato ƙetare masallacin za su, ma'ana ba zama za su, wani abu za su yi a ciki su ɗauka su fitar da nan, wannan shi ne babu laifi, amma ba ne zama ba. Wa in kuntum marda.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا.
Kun yi cutar ku za ta karu, ko kuma ciwon za a samu abin da ake kiransa da suna ta'akhur wuri, wato jinkirin waraka. Don an samu wannan, shi kenan, zo ku imama. Aw ala safari, kuna tsaka da halin tafiya sai jaraba ta kama ko gari ya kama. Aw ja'a ahadun minkum min al-ghaib, ko kuma ɗayan ku ya zo gida daga makewayi, wato ya je ya gari. Aw lamastumun nisaa, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya shafi mace, kamar yadda ya tafi a wurin Ibn Umar da Imam Shafi. Shi kuma ya lamastumun nisaa nan wurin Ibn Abbas ya ce a jima'i ake. Falam tajidu ma'an, to mutum bai samu ruwa ba. In na Imam Shafi da Ibn Umar aka ɗauka, mai ake nufi da shafan mace? Mujarrad shafan mace sai dai ya zama muqaranatu bil lazza, ka shafe ta ka ji daɗi, shi ne alwala za ta kai ko a wurin Imam Shafi. Amma idan mutum ya shafi mace bai ji daɗi ba, wannan suka ce alwalarsa tana nan. Na falam tajidu ma'an, baka samu ruwa ba, an nemi ruwan saboda alwala, an dudduba amma ba a samu wannan ruwan ba. Da yamma, saboda haka sai ku yi taimama da zarar lokaci ya shiga na sallah, dan ba za a tsaya jinkiri a bisa sallah ba. Sai da ɗayiban, da turbaya wacce take mai tsarki, sai ku yi tuka bugu biyu a kai. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aydikum, da hannayenku tare da murafukai. Idan an yi wannan, shi kenan, sai kuma a je a yi sallah. Na'am.
إن الله كان عفوا غفورا.
Hakika Ubangiji ya tabbata wato gafuran mai gafara da afuwan mai rangwame ne, gafuran kuma mai gafara ne.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Baka duba ba ilan ladina utu nasiban, ku ga waɗannan da aka ba su rabo min alkitabi na daga littafi, su ne Yahudawa, yashtaruna dalalata, suna siyo barna su ba da gaskiya a ba su barna, wa yuriduna, suna nufin, an tadillu sabila, wato kai ka bace wa hanya wacce take ta gaskiya dan ka zama mutumin su, ka zama kamar su. Na'am.
والله أعلم بأعدائكم.
Ubangiji shi ne mafi sani da magautan minkum, daga cikinku, da yukhbirukum bihim, zai ba ku labari da su, ba dan komai ba dan ku nisace su. Na'am.
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Kiyayewa a gare ku shine Ubangiji. Ubangiji ya isa mai kiyayewa a gare ku, minhum, daga gare su. Wa kafa billahi nasiran, wato Ubangiji ya isa mai taimako a gare ku, wato mai hanawa wato kaidin su a gare ku. Duk abin da suka ɗauko, to Ubangiji sai zama ya tsare ku ga barin cutar da ku. Na'am.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Daga cikin Yahuda akwai wasu mutane da suke jirkita wato alkalin allazi anzala Allahu fit Tawrat, wato abin da Allah ya saukar a cikin at-Taurat, min nati Muhammadin, daga sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bai sai su ɗauke shi daga gurin, sai su sa wani abu allati wudi'a alai, inda aka sa aka ce ga sifofin manzon Allah, sai su share, sai su share. Ko in za su gwabi, to ba za su rubuta wannan sifofin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaquluna, sai su faɗa lin nabi annabi sallallahu alaihi wasallam, an annabi ya umarce su da wani abu, sai su sami'na qawlika wa asaina amraka, mun ji wato faɗinka kuma mun saba wa umarninka. Wasu ma gaira musma'i, mun ji ji ba abinci, bi ma'ana mun ji abin da ba zai amfana da mu ba. Yana ka ji abin da zai amfana da ba zai amfana da kai ba, ma fa'ida ba shi da fa'ida ce ko ai bi ma'ana halu, bi ma'ana addu'a ai la sa, wato kada ma Allah ya sa ballantana ka amfana ba. Wa yaquluna lahu, suna cewa da annabi ra'ina, wato yi mana wauta, kamar yadda wannan mun yi bayani cikin suratul Baqara na ko yawa layyan bi alsinatihim, dan karkatarwa a bisa da harasan nan nasu, wa ta'anan bidin, da kuma suka a cikin addinin musulunci. Na'am. Walau annahum
ولو أنهم قالوا سمعنا
Maimakon su ce mun ji amma mun saba wa umarninka. Sannan kuma da cewa suka yi wasma mun ji a fakar kawai, su ƙara komai, su ce mun ji kawai, wanzurna, sannan su ce wato ka dube mu ya sallallahu alaihi wa sallama, maimakon su ce ra'ina, dan da ra'ina din mai harshe ne ce su a gunsu zaki, su kuma a gun sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ka ce unzurna din ma'ana da ya ce. To la kana khairan lahum, da wannan ya zama alheri a gare su dangane da abin da suke faɗa ne maimakon wannan wato ga kuma shi zai kuma mafi adalci, mafi daidaituwa a tare da su.
ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Sai dai Ubangiji ya la'ance su, ya nisantar da su ga barin rahamarsa da sababin kafircin su, ba la yu'minuna illa qalilan, ba wanda yake ba da gaskiya daga cikin su ba shi sai mutane kaɗan daga cikin su, kamar Abdullahi bin Salam da kuma abokansa. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت.
Ya waɗanda aka ba wa littafi, aminu bima nazzalna min alquran, ku ba da gaskiya da abin da muka saukar na daga alqur'ani. Wannan alqur'ani mai gaskatawa ne da abin da yake tare da kuma daga alqur'ani. Min qabl an natmisa wujuhan, tun gabanin mu shafe wujuhan fuskoki, na ma fiha min al'ayn, mu shafe abin da yake cikin ta na daga ido, wal anfi da hanci, wal hajib da gira, fa naradduha ala adbariha, da ita kamar baya, kamar keya, kamar ita amlas shafaffiya, da zama babu kwarin ido, ba kwarin hanci, ba baki, duk sai mu haka. Aw nal'anahum, ko kuma la'ance su, namsahum qirada, mu shafe su da zama wato birrai, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci, muka shafe wato su ashabas sabt wanda muka faɗa a karatunmu na baya, minhum daga cikin su. Wa kana amrullahi
وكان أمر الله مفعولا.
Duka al'amarin Ubangiji ya kasance wato abin aikatawa ne ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Kuma wannan aya ta musulunta ta Allah ya saukar da ita a walamma nazalat aslama Abdullahi bin Salam. Lokacin da ta sauka sai Abdullahi bin Salam ya sauka ya musulunta. Fakila kana wa'idan, sai aka ce ai wannan wani narko ne da Allah ya so ya yi bi sharafin, amma da sharafi in ba su musulunta. Falamma aslama ba'dhum rufi'a, amma yayin da sashin su ya musulunta, rufi'a, sai Allah ya ɗaukake wannan narkon da ya so ya musu. An kuma ce a'a, an shafe wasu daga cikinsu, an shafe su kamar ya wakila ya kuna kansu wa mashrun kamar ya musa. Aka ce da wannan shafewar da tafiyar da su ɗin da mayar da su da ra'ayi kira kamar ya musa za a yi shi gabanin tashin alkiyama. To a nan akwai wani abu lura, akwai wani abu lura kuwa shi ne nan da mun ji wasu abubuwa ne da Allah ya faɗa cewa zai yi su. Malamai da tafsiri suka faɗi cewa suka ba da zaɓi, in ma dai sharaɗin da aka sa musu in ba su yi ba a yi musu wannan abin, sai ya zama an samu wani daga cikin su ya musulunta, sai aka ɗauki wannan musu. Amma kuma a'a, wannan zai zo a nan gaba gabanin alkiyama ta tashi. To kaga a nan a duk inda za ka kai ka dawo Allah cewa ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an natmisa wujuhan. Ba da gaskiya da abin da muka saukar musu, wanda wannan abin ya ba ya yi daidai da abin da aka saukar na da aka ba su na daga Attaura tun gabanin a shafe su. A mayar da fuskar su ta zama waƙe.
To idan akwai wasu hadisai da suka zo da bayani na cewa akwai wata musiba, wani narko da Allah zai yi wa Yahudawa, ko zai yi wa Nasara, ko kuma zai yi wa mushrikai, ko wani ma yake mai sako ne, amma sai abin bai zo ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan abun, an bar shi a buɗe har yi zuwa gabanin Allah ya tashi alƙiyama. To idan ya zama akwai irin waɗannan hadisan da suke wannan bayanin, yau a ce saboda an samu wasu masu fahimta sun fahimci wannan hadisan ba daidai ba ne, saboda sun saba wa zamani, bi ma'ana lokacin su ya zo ya wuce, to ya irin makamantan wayannan ayoyi kuma an hankali ne karɓo ya karɓo wayannan ba bai karɓe su ba. Ko an yi wannan ɗin ne a yanzu? Malamai sun ce nan za a yi na gaba gaba a tashi a kiyama. Saboda haka bai abu ba, saboda haka nan ana ta rasa ana ta sauraron akwai wannan abu. To idan masu tunani daga cikin wanda suke ba musulmai ba ne, da ma masu tunani ba musulmai ba, waɗanda suke masu tunani mulhidin, wanda ba su da addini, kullum aikinsu su soki Alƙur'ani, su soki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan sun yi wannan tunanin akan wayancan hadisan, kuma an ma mu daga cikin musulmai aka samu suka mara musu baya, har suke soke wa'annan abubuwan saboda rashin afkuwar wannan abun, to da sannan za a zo kan wa'annan ayoyin su ma. Da sannan za a zo kan su. Za a ce dama ai annabi naku makaryaci ne, kamar yadda suke ba. Saboda yana da abubuwa da yawa ya ce za a yi amma ba a yi ba. Daga cikin mun fito muku da su a cikin hadisai, da wasu kuma ga su a cikin ayoyin Alƙur'ani da ku da. Saboda haka masu mara musu baya, masu tunani, masu hankali, wanda su suka fi kowa tunani da ilimi, shirya. Shirya a cikin da dan lokacin zai zo za a dawo Alƙur'ani shi. Mu ji wannan alƙur'ani.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah Ubangiji la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafara idan aka fara bauta da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta wani wannan na daga aikata zunubi, liman yasha'u, ga wanda ya so, al-maghfirata lahu, gafara a gare shi, shigar da shi aljanna. Wannan kuma yadda ce ta Allah, so ne na Allah. Sai shigar da ɗan adam aljanna ba tare da ya masa azaba. A cikin mu'minai ba abin da ya sha masa. Kuma ya shigar da cikin mu'minai zuwa wuta wanda ya saba masa. Har sai lokacin muddar da aka ɗauka masa ne a cikin wuta, ko kuma a fitar da shi a mai da shi aljanna, saboda ai musulmi mu'mini ne. Dalilin shigar sa wuta ba dan bai yarda da Allah ba. An gani, ba dan bai yarda da Allah ba. To ba za ka musulmi a wuta. Amma dalilin shigar sa wuta dan bai yarda da Allah ba, ba shi ba. Saboda ya saba umarnin Allah. Bisa za a sa shi sai a wanke wannan wato zunubin nasa, ko kuma a shiro shi sai a sa shi a cikin gidan aljanna. To mu kada Allah ya mana wannan. Allah ya gafarta mana. Ya sa mu a cikin aljanna ba tare da mun ji wani hukunci ma na wutar jahannama. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammad. Mun yi tawassuli da Alƙur'ani. Allah ya mana haka. Amma ba sai mun guji zalunci. Sai mun guji zalunci. Kullum na faɗi a karatu. Duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ya zama kar ka zalunci wani. Duk irin sabon da za ka yi, i zama kai da Allah. I zama kai da Allah. Saboda shi mun sha karanta, mai yawan gafara, mai yawan jin a ruwansa. Amma an ka zalunci wani, a'a. Allah ba zai gani. Allah sa mu dace.
آمين.
Zuwa da wata.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wanda duk ya shirka da Allah, hakika ya kirkiri zunubi wanda yake mai girma. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, shin baka ji ba ne zuwa waɗannan da suke tsarkake kawunan su, su ne Yahudawa, lokacin da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Kaga ba, mu ne ɗayan Allah, kuma mu ne waɗanda Allah ya fi so gabaki ɗaya.
Sai Allah ya ce a ai al'amarin ba tsarkake kai ba ne. To in haka ne kowa ma sai ce dan Allah ne. Tunda da yadda aka halice su kai ma haka aka halice ka. Ba da uwa da uba ne suka haife su ba, to kai kuma ya haife ka? Aljanna ya haife ka? To bai da nan yana cewa wai an kai shi ya wata aljana, an kai shi ina ne shekara ko yanzu ma yana tare da aljanna. To kai aljanna ne ya haife ka? Aljanna ce ta haife ka? Yadda aka haife su haka aka haife ka. Ashe mun tsarkake kai ne, yadda suka ce ‘ya'yan Allah ne, kai ma sai ka faɗa. To amma kai da ke ka san Allah bai da ɗa. Ka san ba shi da ɗa, bambancin kuma su ma sun sani. Shakiyanci ne da iskanci irin na Yahudi. Balillahu.
بل الله يزكي من يشاء.
Ai Ubangiji shine zai tsarkake wanda ya ga dama bil imani, da yin imani.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba za a zalunce ku ba, yanqusuna min a'malikum, a tare muku ayyukan ku, wato fatilan, gwargwadon bawon balle, wato ina a dabino, idan ka buɗe shi, ƙwallon da na tsakiya, to ƙwallon na tsakiya a tsakiyarsa in ka za ka ɗan wani zare ka ɗan ɗayo shi, shi ne ya raba wannan mahaɗar da wannan mahaɗar na cikin matse matsin nan da shi suke kira fati. To daidai da wannan ba za a ya zama Allah ya zalunce ka.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Yi duba, duba na mamaki, kai fa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ya suke kirkirar ƙarya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan abin da suke faɗe. Na'am.
وكفى به إثما مبينا.
Wato isman mubinan, wato laifi wanda yake mai girma, waka bani ya isa bihi tare da shi. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا أهؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Wannan aya ta sauka bayan an yi yaƙin Badar, aka kashe wato mushrikai guda 70, da za a samu Ka'ab bin Ashraf, ɗaya daga cikin tsageren Yahudawa, ya ɗauka abin hawansa tun daga Madina, ya ɗauki mabiyansa mutum 70, aka tafi Maka. Abu Sufyan shi ne sarkin Maka a lokacin, ya karɓe shi karɓa, yani karɓa sosai, aka girmama. Yake cewa yake gaba da su, yake cewa sun zo ne za su yi shiri don su je su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Abu Sufyan ya ce, anya wannan ko magana zai yi kuwa? Yace ƙwarai. Yace to in gaske ne, ku yi wa wayannan gumakan namu guda biyu sujjada. Ka'ab bin Ashraf da yake tantiri ne, bai Yahude ne ba, ya san cewa wannan Lata da Uzza da suke bauta ƙarya ne. Amma saboda ya ɓata, ya sake ɓatar da wasu, sai suka durƙusa suka yi Lata da Uzza sujjada. Kuma wai dan yi Abu Sufyan ya sake aminta da shi, sai ya ce dan ma ka yadda, ka mutum 30 daga ɓangaren ka, mu ma mu ka mutum 30 daga ɓangaren mu, 60 kenan ko? To mu je mu gindin Ka'aba, kowa nan kirjinsa idan gana shi da Ka'aba, zama ya ɗamfaru da Ka'aba. To su yi wa'adi cewa yin wannan abin shi ne tabbas sun ɗau alƙawari sai sun tumɓuke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sauran sahabbansa. Suka yi hakan kuma. To bayan sun yi haka, kaga ya Abu Sufyan zai yarda ko? Zai yarda. Bayan an yi haka, ya ce mu ne muke karɓar baƙi, mu muke ciyar da ma'aikata. Sai ka faɗo ɗabi'un su kyawawa da suke yi. Sai mu ne jagoran Laraba, addininmu da kake ne. Amma Muhammad addininsa sabo ne, ya zo ya kafirce wa iyayensa, ya kafirce wa addinin iyayensa, ya guje wa mutanensa, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kuma ya Abu Sufyan da yake faɗa, sai kuma ya ce a to yanzu ka bin Ashrafi, ka san mu ummiye ne, mu jahilai ne, ji Abu Sufyan. To ka san mu jahilai ne, ummiye ne, mu iya karatu ba mu iya rubutu. Amma kun san mu San ku ahlul kitabi, bi ma'ana ku masu ilimi. Sai ce wai waye yake kan tafarki ne tsakanin mu da Muhammad? Da yake tantiri ne, ya san gaskiya ba. To ko ya ce ai ku ne akan gaskiya. Muhammad ba akan gaskiya yake ba, shi ne na nasa. Ai ku ne akan gaskiya. Kaga Allah kiyaye ba. Shi ne Allah yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Alam tara ila alladhina utu nasiban, aka yi ba zuwa wanda aka ba su rabo na daga littafi, suna ba da gaskiya da jibti da babu, su ne gumaka na Quraysh, wa yaquluna, su kuma suna faɗi suna cewa lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirce. Abi Sufyan shi ne Abi Sufyan da abokansa, hina qalu lahum, yayin da suka faɗa da su, anahnu ahda sabila. Sai Abu Sufyan yake gaya wa shi Ka'ab bin Ashraf, shin mu ne muke kan tafarki madaidaici? Wa nahnu wulatul bait, mu muke cikin ɗakin a hidima ga ɗakin nan ko muke shayar da mahaddata, muke yin liyafa ga baƙi da suka zo, kuma muke farin wanda yake ribatacce ne. To mu ne muka fi gaskiya ko kuma Muhammad? Muhammad ya saba addinin iyayensa, ya yanke zumunta, ya bar haram ɗin ma ya koma can Madina. Da shi ne wa yaqulu lil ladina kafaru ko a ha'ula'i am antum, ko wayannan ne ko ku ahada suke kan tafarki madaidaici, min alladhina amanu, ko daga cikin waɗanda suka ba da gaskiya, sabilan, kan tafarki madaidaici. Shine ulaika alladhina la'anahum.
أولئك الذين لعنهم الله.
Waɗannan ba su ne waɗannan da Allah subhanahu wa ta'ala la'ance su. Wa man yal'anhu Allah.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Duk wanda Ubangiji madaukakin sarki ya la'ance shi, ba za ka samu mataimaki a gare shi ba wanda ya hana shi gaban azabar Ubangiji.
أم لهم نصيب من الملك.
Ko kuwa suna rabo ne na daga mulki? Ai ba su da shi, ba su da rabo na daga mulki. Fa idan la
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
In kuwa haka ne ba su da rabo daga mulki, ai la yu'tuna nasa naqiran, ba za su ba wa mutum wato naqiran ba, ɗan ɓalle. Ai shay'an tabi'an qadar nuqrati fi zarin nawati farqu ɗaya. Yahuda saboda tsananin rowarsu ba za su ba mutum naqiru ba. Naqiru ba shine wa an ka har ila yau dabino, in ka buɗe shi a bayansa, a tsakiyar bayansa ya za ka ga wani ɗan ɗigo ko shi ne naqiru. Daidai da abin da ya kai wannan, saboda tsananin rowarsu ba za su ba mutum. Haka Allah ya yi. Ha, yanzu dai bai yahude ne, in ka je gidansa ba ka gaya masa za ka je ba, an a lokacin yana cin abinci, har ba zai ba bismillah. Kuma a gaban ka in ya gama ci zai kira kare ya bashi. A to ka sanar da shi ne? Shi tsarinsa kenan. Kuma har yana ballantana ma ya ce zai tashi ya girka ma, kaddara ka zo ka tarar nasa ya kare. To ka zo ka tarar ya ba ka ma, ka wani lokaci kana zata zai girka ma. Wannan ai sai musulmi. Sai musulmi. To amma dai kuma ma din yana da kyau za a zo a sanar, saboda a tanadi mutum ko? A tanadi mutum. Saboda ba a san yanayin da mutum yake ba. Musamman musamman bakon da yake bakon girma ko kuma bakon na jin kunya. Saboda ba a san yadda za a zo a same ka ba, amma haka ce wannan nan zan zo lokaci kaza. Da ka kai za ka ƙoƙari ka tanaji mutum ko? Eh, ba ƙoƙari. Kuma ne ba ko da ma a shari'a ta musulunci kwana 3. Ya kwana 3 ne za ka ciyar da shi, kai masa liyafa da komai. Eh, to amma kwana 3 ya yi baka ya ce ma ana ga ta mana ga hanyar kasuwa can. Ba ka yi laifi ba. Eh, sai ka ce masa hanyar kasuwa can. Ko rana ta za a ta abinci aka ba ta mana a aika yaro can makwabta suna sai da abinci. Ba ka yi laifi ba. Amma kuma ka ga da wahala a haka. Saboda wato ɗabi'a ta musulmi girmama. Mun gaji wannan daga wannan Ba mutane ake kalla ba a nan da ya ce am yahsuduna nas min babi wato tasmiyatul khas bismil am, wato wani babi ne na ambaton wato keɓantaccen mutane, amma sai ambace su da sunan al'umma da baki ɗaya. Wannan Annabi Muhammad ake magana sallallahu alaihi wasallam. Am yahsuduna annasa, ma'ana ai annabi sallallahu alaihi wasallam. Badalan min am yahsuduna nabiyya, sai Allah ya ce am yahsuduna nasa, ko suna yi wa mutane hasada ne, bi ma'ana ko suna yi wa Annabi Muhammad hasada ne. Alama atahum Allahu min fadli, a bisa abin da Allah ya ba wa annabi na daga falalarsa, na daga annabta, wa kasaratin nisa, da yawan mataye da Allah ya bashi. An yi tamannuna zawalahu, suna ƙoƙarin Allah ya sa wannan ni'ima da take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rushe gaba da su. Wa yaquluna law kana nabiyyan lashtaghala 'an nisa, suna cewa wai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi ne, da annabi ne shi, lashtaghala 'an nisa, da bai shagala da mata ne. Kaga tozartawa ko? Suna yawan sukar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa shi mutum ne mai yawan sha'awa, sha'awar sa ma ita ta jawo sai da ya auri mata guda 10. Ko da dai ba mu da lokaci a yanzu, to zan da ce wani abu dangane da wannan matsala. Ya kamata mu wayar da al'umma, mu wayar musu da kai akan wannan. Akwai sababi da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata guda tara kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aure su sababin sha'awa, bai aure su da sababin sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita akan Sayyida Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, har lokacin da ta yi wafati yana ɗan shekara 54 ko 53. Kaga ai wato shekaru na kuhula sun tafi ko an fara shiga shekaru na shekuka wanda ya kai shekara 54, ai ka ga maganar wani sha'awa ai ta rabu daga gare shi, ai ta rabu daga gare shi. Amma suna magana a kan sha'awa, wanda duk ya kai shekara 40, 54 ko 53, an sha'awa duk inda take a nan kuma ya fara daidai ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hikimar da isa Allah isa masa ya auri mata da yawa, daga ciki akwai abin da ake cewa a tabari, a ɓata wannan al'adar ta tabari, cewa dan kare ɗan da ba kai ka haife shi ba ya zama idan ya auri mace ya saka mata ita, kai kuma ya zama haramun ce a gare ka. To wannan addinin Musulunci ya soke wannan abu tun gabanin zuwan addinin Musulunci daidai ne, to bayan zuwan addinin Musulunci ya soke wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi aure saboda ya canja wa matar da mijinta ya mutu, in ma da sababin hijira ko da sababin jihadi. Na biyu kenan. Duk za mu ji kuma a mata nan kowace dalilin da ya sa ya aure ta a waɗannan dalilan. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi aure da sababin wato itaro kan hankalin sauran ƙabilun Larabawa don su karɓa addinin Musulunci. Daga ciki ya yi aure don ya sake ɗaiɗaita addinin Musulunci, ya watsa shi a tsakanin ƙabilu na Larabawa. Duk yana ɗaya daga cikin hikima da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure da dama a guda. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kiyaye hikima ce wacce take mai kusuwa matuƙa kuma da maslaha a cikin addinin Musulunci a gurin zaɓin matayen da ya aure. Masana sai da Khadija ita ce matarsa ta farko, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kuma mun san a zaman da ta yi da manzon Allah ba ta yi tarayya da kowa ba, ita kaɗai ta yi zama tare da manzon Allah har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ta rasu, sannan kuma ya yi aure na biyu, sannan kuma a haka ya ci gaba Ya auri mataye guda tara wanda suka zauna zaman tarayya a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma masalan Saudatu bintu Zam'a, Saudatu bintu Zam'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta ne bayan ta dawo daga hijira ta biyu daga garin Habasha. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hijira kuma suka tafi daga Makkatul Mukarrama zuwa ƙasar Habasha. Ta dawo zuwa ahalinta, maimakon su kuma ta koma zuwa ga ahalinta za ta iya rasa addininta, zai iya yiwa azabtar da ita. Da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta dan ya yaye mata wancan bakin cikin da take ciki idan ta koma cikin wa ahalinta. An ya adalci ko? Mata kaɗan ne suka hijira zuwa Habasha, tana cikin su. Ai an kyautata mata, kuma an mata babban sakamako da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma Sayyida Aisha da Sayyida Hafsa, wannan ma'arufi saboda girman waziransa guda biyu a gurinsa, isassu a gurinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa isa ya aure su saboda amincin da yake tsakaninsu. Wannan kuma ba abu ne wanda yake koyi ba. Alƙur'ani ya tabbatar da haka, hadisi ya tabbatar da haka, sira ma ta tabbatar da haka. Illa kuma wanda yake ganin cewa a'a, su ba masoyan manzon Allah ba ne, a ba waziran manzon Allah ba ne, yake juya abin yake cewa ko suke cewa makiyan manzon Allah ne, to wannan fahimtar su ce. Amma mu fahimtar mu ta saba da tasu. Ba yadda za a yi mutum ya auri ƴan makiyinsa a hankalce ke, a hankalce ke. To sannan matafi Zainab bintu Jahshin. Zainab bintu Jahshin ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta ba dan komai ba, dan ya ɓata wancan tabanni din, dan ya ɓata tabanni, saboda matar sai ce Zainab kuma nan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabanni ne. Annabi ya yi ɗa da shi, Zaidu ya yi uba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan da sai da iyayensa suka zo ce ni kan na zaɓa Annabi Muhammad. Sannan kuma sai ce, yanzu kai ka zaɓi bauta a kan ƴanci? Ya ce wallahi in dai zama na abu Muhammad bauta ne, to na zaɓi bauta a kan ƴanci. Annabi ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya farin ciki. Shi ne ya tashi ya shiga kwarar mata ina daga yau ku ce da zai ɗana, daga yau ku ce da zai ɗana. Da wannan aya ba ta sauka ba, shikenan inda ana gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam a dangane da abin da ya bari, da zai yana cikin wanda za su gado manzon Allah. Amma sai aya ta sauka, kuma da a ce da gadon aya ba ta sauka ta kore ba, to shikenan annabi bayan da za a auri matar da zai yi aure. Amma aya ta sauka ta shafe magana ta bani ta sha dan na ce masa ake Zaid bin Muhammad. Aya ta sauka shi ka ko bi abai ko kira wasu da sunayen iyayensu. Zai ya ga abin da ya na karamci a gun manzon Allah da gun sai ya Khadija. Ya ga karamci. Duk jin daɗin uba, duk jin daɗin uba, ya zo amma ya ce ba zai yi shi ba. Kuma irin karamci ne bai gani ba. Annabi karimu kuma duk wanda ya wani abin ba zai ga karamci. Alhamdulillah. Amma Juwairiya bint al-Haris shugaba, wato ya ce ta shugaban mutane Bani Mustaliq. To ba dan komai ba, dan Bani Mustaliq ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo su sun karɓa addinin musulunci, sai ya sa ya aure ta, kuma yana aure ta dukkan nan suka to gaba ɗaya suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga da yawa daga cikin aurensa ba dan komai ba ne, dan ya zama an samu matsala, an ƙara wa Allah da manzansa jama'a wurin tafiyar da addinin musulunci. Hikimomi ke. Akwai Zainab Bintu Khuzaima, wacce ake mata da laƙabi da Ummul Masakin, ita ma wato an yi mata musanya ne. Abdullahi ibn Jahshin alladhi qutila fi Uhud shine mijin. A Uhud aka kashe shi, aka shaidantar da shi. Annabi alaihi salatu wassalam, saboda girman sa da yake gani, saboda haka sai ga sahabbai suka shawara, bai kamata a batta ba, ya Rasulullahi, ya kamata a aure ta dan a ɗauke mata damuwar da yake damunta na rasa mijinta, ta zo ta yi ta fama da zauren da wahalhalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda ya aure ta dan a tausasa mata halin da take ciki. Wannan ba jin kai ba ne? Haka nan aurensa da Ummu Salama, wacce take da suna Hind, ita ma kwatankwacin wannan ne. Lokacin da ta rasa mijinta Abu Salama, kamar yadda muka faɗa na jin a jiya ne ko, mace ce mai fitina, mai kaifin basira, mai kaifin tunani. Nan ma sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, suna shawara, Annabi alaihi salatu wassalam aure ta ko a haka ba haka haka da rikici aka aure ta. Kuma sai gashi kyakkyawan zaton da aka yi mata sai ya fara bayyana, don lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, ai kaga da Annabi alaihi salatu wasallam ya umarci sahabbai cewa su kwance ihramin su, ba za a shiga a umara ba, kuma su je su yi aski, mai hadaya ya je ya yanka. Ai kaga tsaya suka yi cirko cirko, ba bakin sa ba saba umarnin manzon Allah suka yi, saboda suna ganin yana iya yi wa Jibril ya sauka ya ga Annabi alaihi salatu wasallam cewa za a shiga. Isa suka ɗan yi wannan turka-turkar. Annabi alaihi salatu wasallam ya shiga yamma, yana gaya wa ita Ummu Salama cewa kin ji, kin ji. Ta ce, ya Rasulullahi, ai a tunani ma ba haka ba, ka fita yanzu, an ka fita sai ka ga ka cire ihramin ka, kuma ka kira wani aski yayi ma aski, sai ka ga kowa ya je ya yi, ba ma sai ka sake magana. Hakan kuma aka yi. Wannan ba ana wannan matar da ke kallon nesa, ana jira mai kallo malam Lamiri mai gani har hanci don ta Allah ya bata wannan fitina ɗin. Ai an aure irin wannan mata ko ba da wahala in kana da irin waɗannan mata masu duban saitin kallo da tunani, mutum ya faɗa cikin hana har daga cikinsu. Har ila akwai Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan bin Harb. Ita ma an aure ta ne don a jawo hankulan al'ummar kabilarta ya zuwa su shigo cikin addinin na Musulunci. Saboda haka ta yi hijira da ita da mijinta wanda ake kiransa da suna Ubaidullah bin Jahshin, sun yi hijira zuwa Habasha. Bayan sun yi hijira zuwa Habasha, hijira ta biyu, mijinta wannan akwai tashin hankali a cikinsa, Ubaidullah bin Jahshin, shi ya guje wa sharrin kafirai da mushrikan Laraba a Makkatul Mukarrama saboda tsananta wa musulmai da shi da wannan mata tasa suka tafi Habasha da umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan sun isa, sai ya zama kuma ya zama da misali, ya bar musulunci ga baki ɗaya. Duk a cikin sahaban da suka yi hijira daga Makka suka tafi Habasha, ba wanda ya zama nasari sai shi. Shi ta addu'a da Allah ya sa mu sha imani. Duk imanin ka wallahi bai na sahabbai ba, amma ka duba jarraba ta Allah, abin da ya guje wa kenan, kuma da yake kaddarar a nan take ya wada ci. Yanzu wannan mata tasa ta dawo, ai kaga yana zama ba nasari aure yaro, saboda ba ka za a yi zama ta wani akan wanda yake ba addinin su ɗaya ba. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya jikanta ya zama ya aure.
Wannan ba a taimaka mata ba? An taimaka mata, an share mata hawaye, tare da cewa haka tana son mutum, amma wallahi kin zama ta da shi. Kamar ruwa Habasha da dama kan duka. Kaga nan ta tsira da addininta, amma za ta iya zama a addininsa, zama suna tare da mijinta, ko ba haka nan? Amma ta ki, ta yaƙi shekarun da yake kanta, ta ce nahi ina nan akan addinin Musulunci, ba abin da zai raba da shi sai dai mutuwa. Sai ga shi Allah ya biya mata, ya musanya mata da biyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai a zuciyarta ta ce ma wanda da aka yi haka kan kuma da aka yi haka. Allahu akbar. To amma ka ga ita ma Safiya bint Huyayy, ai ita ma abin da ya afku mutanenta a sayyidatu Bani Quraiza wannan ne babanta Huyayy bin Akhtab jagora ne, shugaba ne. Saboda haka a yaƙi da aka je aka riba ce har ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya aure ta dan ya yanta ta gabaran bauta, ya yanta ta kuma ya aure ta. Ta ƙarshen su ita ce Maimuna bint Haris al-Hilaliya. Sunanta na gaskiya ita ce Barra, Barratu. Ita ce ƙarshen mata ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma bayan rasuwar mijinta na biyu, bayan rasuwar mijinta na biyu Ali Raham bin Abdul Uzza, dan ya zama an tabbata mata kuma jama'a ta su ma sun dawo sun yi itinaki da addinin Musulunci, bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To anan dan Allah ina auren sha'awa yake anan? A ina aure na sha'awa yake anan? Babu shi. Jin kai, tausayawa, tsamo mutum daga wani yanayi na bala'i da ya shiga, sannan hikima wacce ita ce ta shafe wannan gaba ɗaya, don ya zama idan an aura da cikinku to ku zo cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ta je mun ji Annabi ya aure na sha'awa.
ومنهم من آمن به. نعم.
Da ya aure na sha'awa. Duk wanda bai ce Annabi ya aure na sha'awa kar ya yi na aure na sha'awa. Na'am, Allah ta.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Akwai daga cikin su wanda ya bada gaskiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma daga cikin su akwai wanda ya bijire bai bada gaskiya da manzon Allah.
وكفى بجهنم سعيرا.
Ai kaga wutar jahannama, wato azaba bilman ga azaba ga wanda bai bada gaskiya da Allah ba, wato wannan wuta ta jahannama, wata jahannama ita ce wuta mai kuna, ta tabbata ta isu ga wanda bai bada gaskiya da Allah.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Hakika waɗanda suka kafirce da ayoyin da sannu za mu shigar da su cikin wuta wacce za ta ƙona su.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Wato duk sanda muka shigar da su wuta, kullama na wajen juludu, duk sanda muka ƙona fatar su, baddalnahum juludan gaira, sai mu canja musu wata fata. Ba ji nau'i nau'i na azaba irin na Allah. Yanzu nan idan aka kona ka, aka sa mutum a cikin wuta, aka kona shi a duniya, masalan yadda mutanen Hindu, ƙasar Indiya suke yi, kamar yanzu da corona nan ta sa wasu a gaba, in kana kallon TV za a ga ɗauko mutum an ƙone shi. To wanda azaba suke wa mutum, kaddarawa azaba, in an ƙone fatar ta ƙone, ya zama saura kashi, za su iya dawo da fatar ta zama sabuwa? Ba za su iya ba. To daga cikin aikin Allah, ‘yan wuta an sa su an ƙone fata sun dawo ƙwarangwal, kuma a ƙwarangwal ɗin nan fa suna magana da numfashi da komai da harkat, kamar yadda kake gani a fili kaga ƙwarangwal yana magana, haka suke magana. To da an gama wannan, sai kuma Allah ya sake halittar musu fata mai mai, yadda wuta ta kama za ta ci. Ka san ba mai ai ba za ta ci da yawa, amma da yake kuma can guri ne na sabanin hankali, sai a da musu da fatar. Haka aikin da za a ce musu kenan. Allah ya kiyaye. Na'am.
ليذوقوا العذاب.
Sana azaba. Na'am.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Ubangiji mabuwayi ne, wani abu baya gajiyar da shi, kuma gwani ne shi a cikin halittarsa.
والذين آمنوا وعملوا
Fiha, kuma za su dawwama a ciki abadan, har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
Su suna da mataye tsarkaka wanda suka tsarkaka ga barin haila da kuma dukkan wata kazanta.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Shigar da su zillan, inuwa wacce take a zillan zalilan, inuwa wacce take madawwamiya, wacce rana ba ta riskar wannan inuwa, inda a cikin aljanna babu rana. Allah ya sa mu a ciki.
آمين. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Hakika Ubangiji madaukakin sarki yana umartar ku a bisa ku ajiye amana a bisa ahalinta.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Wannan aya ta sauka lokacin da aka yi fatahu Makka. Akwai Usman bin Talha Al-Hajabi, shi ne mai gadin Ka'aba. Mukullin ta a hannunsa yake. Mukullin Ka'aba a hannunsa yake. Saboda haka da aka zo aka ci mutanen Makka, aka shiga cikin farfajiyar harami, ba inda ya rage a shiga sai cikin Ka'aba. Shi kuma da ya ga haka kawai sai ya rufe ya hau saman Ka'aba. Aka yi neman masa aka rasa, sai aka samu ya ce yana saman Ka'aba. Sai da na Ali ya hau, ya sauko da shi, ya murɗe shi. Mai kashi da ya ke cewa ko sadauki. Ya murɗe shi, ya ƙwace mu kullum. Ya zo ya buɗe Ka'aba, aka shiga, aka yi abin da za a yi, aka karya gumakan nan 360. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Haka haka sai annabi ya dungura sandarsa wani wuri. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Abin kuma ya ga akwai tik sai haka aka yi su, aka yi, aka gama, aka yi komai. Bayan an yi an gama kuma, shi Usman bai ji daɗin abin da aka yi masa. Saboda ai yana cewa ai da ya san Annabi Muhammad annabin Allah ne, a to ne dan me zai sa ba zai ba shi makulli ba? Ɗakin ba nasa ba ne. Da shi a kusa tunda a lokacin mushriki ne, ai kaga bai yadda Annabi Muhammad ma yake Allah ba. Ko bai yadda ba. Saboda haka aka buɗe, aka yi abin da za a yi. Saboda haka bayan an gama, Annabi alaihi salatu wassalam ya umarci Sayyidina Ali cewa ya mayar masa da wannan makullin. Kuma ya mayar masa, ya ce to gashi wannan makullin tare wa kun tare da wama a gare ka, ya daɗe a gare ka da kai da mabiya. Idan har ya ce ba zai karɓa ba, to wannan abin da ka zo kai ka takura mun, ka cutar da ni, kayan mun waye, kayan mun waye. Sai kai da Allah ya ka aya ce ta sauka a kanka. Aya ce ta sauka a kanka. Shi kuma ya ce kamar ne ana ban ana waye ne har za a ce aya ta sauka a kaina akan wannan matsala da ta. Sai na Ali ya karanta mar aya. Ai ba a take ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi hukunci, ya zama shi kenan yana hannunsa. Lokacin da ya ga girma ya zo masa, ya ba wa ɗan uwansa da ake kiransa da suna Shaiba. Bayan ba ba mulki, ya zama ya wanzu a hannun wannan zuri'a tasa. Kuma malamai suka ce wannan makulli ba zai wuce yana hannun zuri'arsa ba har ila yau kiyama. Sai dai an samu kuma ya zama ta yanke, bayan ta yanke da shi kenan, to zama kuma su shugabannin sai su kalli wa ya kamata su ba. Amma dai har yanzu za ka ga in an zo za a shiga Ka'aba, shi kansa wanda yake makullin yana hannunsa, za a ga da askar a tare da shi saboda girman makullin, saboda girman makullin. Har 'yan sanda a kewaye da shi, kuma yana tafiya yana jin wannan aikin nasa babban aiki ne. Ba babban aiki ba ne. Ko yanzu masallacin unguwarku kake buɗewa, kake rikewa, ai aikin ka ne, shugul ɗinka ne, za ka riƙe shi sosai. Wanda ka kuma mutum da riƙe kyau ba wannan aikin da kyau ba, sai ka je Misira za ka ga wannan abu. Kaga mai gadin masallaci ina ji da aikinsa, saboda ya san a nan yake rayuwa, a nan yake ci, a nan yake sha. Ya riƙe shi da mahimmanci, kuma ba kai saka kama wargi ba, saboda yanzu nan kwa haka, saboda za ka kawo masa matsala akan shugul ɗinsa, shugul ɗinsa ne. Kuma yana iya yi wa wannan wanda yake yi shi zai kiran sallah, kuma wallahi in ka bincika da gire-gire shi, Digiri ne da shi, amma kiran sallah yake, kuma shi ne aikinsa, saboda yawan masu karatu na ya yi aiki ne haka kawai. Duk wata ana biyan sa, hukuma ce take biyan sa. Ai masallatan su kala kala, akwai na hukuma wanda suke kan ƙarƙashin majalisar a'ala. Kamar a ƙasar mu a ce ana da ministry take kula da ɓangaren addini. Kamar a kan ba ina jin akwai yanzu ko banda hukumar shari'a ko banda ta zakka, ana jin akwai ministry da take kula da addini wacce ba wani ko saboda yake shugaba a ciki. Za a ga akwai masallatai na hukuma a ƙarƙashin wannan ministry. Duk limaman da masu gadi da masu kiran sallah su suke tura su, kuma su suke biyan su. Haka sahaba suke. Amma a nan ma kaga wani ma ba kuɗin kiran sallah yake ba. In kai magana zai ce ai in kai nazarin wajen mai kiran sallah wai ba sa kuɗi. Haka suke cewa wai ba sa kuɗi. Wai ba sa kuɗi. Shi sa sai daga wasu suna kin kiran sallah. Wai ba sa kuɗi. Allah ya sauka.
آمين.
Ya Allah ya tsama.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Allah ya ce madalla da abin da yake muku wato gargaɗi da shi. Ba ga ba ba.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Hakika Ubangiji ya kasance mai ji ne da abin da kuke faɗi, kuma basiran masani ne dangane da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi wato jagororin daga cikin ku.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan suka samu saɓani a cikin wani abu, ku juyo da wannan abin zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ku juyo da shi zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Yin wannan shi ne abin da ya fi alkhairi. Duk sanda aka samu matsala a tsakanin al'umma, ba koma ne komawa da ya ce zuwa ga Allah, ila kitabin da ko littafin Allah, koma littafin Allah, koma ne zuwa manzon Allah. To yanzu manzon Allah ya yi gaba, sai ya koma zuwa ne maganganun da ya faɗa a hadisansa.
Gaskiya ne.
Bi ma'ana, idan an samu hukuncin a littafin Allah ta nema, in ba samu ba sai a koma mai manzon Allah ya ce, in ba samu sai a koma kuma ijma'i na malamai. Komai ba a tsare, sai dai hawa ta sa kai kawai, amma komai a tsare. To koma wannan da za ku yi zuwa littafin Allah ko zuwa maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya fi alkhairi daga wannan jayayya da za ku riƙa yi da kuma magana da ra'ayi. Ai sai ba wayannan abubuwan da ra'ayi ra'ayi. Wannan ce ni ina kallon kaza, wancan ce ni ina kallon kaza. Akwai inda ra'ayi zai amfani in ba a wayannan. To sai kuma a duba a wayannan ra'ayoyin wanne ne ya fi dacewa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'i, to sai a ɗauke shi a yi amfani da shi. Ai kaga a irin nan da ya jama'a da yawa, musamman makiya mazhabobi, suke sukar Abu Hanifa a irin wayannan matsalolin. Kaga an soke a gaya wa magana a ce shi bai cika kawo magana da kafa hujja da hadisi ko da Alƙur'ani ba, da shi ya fi alaƙa da matsala ta ra'ayi, ce ni ina ganin kaza shi ya fi dace. Ka duba irin aikin da suke wa addinin Musulunci, amma saboda lalacewa zamani wai su iya. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya gabata a tare da mu ya aiki na gari, kullum fata muke masa nagari. In ma ya wani abu wanda yake ba daidai ba, to muna nema masa gafara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je Allah ya ta mai.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wannan shi ne mafi alkhairi, kuma da za ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ko zuwa ga Annabi Kuma shi ne mafi kyawun makoma. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
Wannan aya ta sauka sababin wata matsala da aka samu tsakanin wani munafiki mai suna Bishir da wani mai Yahudu. Ya zama rikici ya haɗa su. Rikici ya haɗa su, wannan da Yahudun sai ya ce a tafi gun manzon sallallahu alaihi wasallam mai hukunci, bai Yahude ne ba. A nan me yake nuna maka? Akwai Ka'ab bin Ashraf a lokacin, shi ne jagoran kuma shi ne mai hukunci a junansu, amma jininsu ne, tunda bai Yahude ko da ba nasabarsa ne ba, addininsu ba. Amma da matsalar ta abu ya san shi yake da gaskiya, sai ya ce a tafi gun manzan Allah. Yanzu a hankalce ne yake nuna ma wannan? A hankalce kawai. Kullum ba za ki na cin mutuncin cewa suke ma ba annabi ba ne. Amma kuma wata kariya ta zo ta abu ya ce a shi a tafi gun annabi. Haka kenan abin da suke faɗa a harshen su ya saba abin da suke zuciyarsu. Ƙarya suke, sun san annabi ai annabin Allah. Shi kuma wancan munafikin sai ya ce bai yadda a je gun manzon Allah, sai dai a tafi wurin Ka'ab bin Ashraf. Me yasa? Ka'ab bin Ashraf dan cuwa-cuwa ne, ina karɓar rashawa, yana karɓar cin hanci. Shi ko annabi baya karɓar rashawa, baya karɓar cin hanci. Saboda haka wannan munafikin yana ganin tun da shi ne mai da gaskiya, idan an je gurin Ka'ab bin Ashraf zai ɗan sunna mar, zai mar dunkule. To da ya mar dunkule, Ka'ab bin Ashraf sai ya murtuke ya ce munafikin ne yake da gaskiya. Shi kuma wancan da ya wuce ne ce wallahi ba za, wallahi sai dai a je gun Muhammad. Haka tilashin munafikin na da gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ko su ce ka ka ka. Shi ya kuma munafikin ya ce haka, ce haka aka ya rasu da saboda ba ki sai haka. Annabi ya hukunci da cewa wannan musulmin munafiki shine bai da gaskiya. Saboda haka bai Yahudan shi yake da gaskiya. Bayan sun fito sai ya sake cikume wannan da Yahudan, ya ce shi bai yarda da wannan hukuncin. A tafi gun Umar bin Khattab. Ya kai kansa makasa. Saboda haka aka je aka yi sallama da Umar ya fito, da ya ce ka ka akwai abu tsakanina da shi, ni nake da gaskiya. Amma mun je gun annabi ya yi hukunci kuma ya ba ka gaskiya, amma ya ce bai yarda ba sai dai a zo gunka. Ishe haka aka yi, ya tambayi munafiki, ya ce haka aka yi, ce haka aka ce to na saurare ni. A nan ruwaya suka ce ashe da ya shiga gida farko biyar ɗau yana fitowa ya sa kansa. Ya ce wannan shi ne hukuncin wanda bai yarda da hukuncin Allah da na manzon Allah. An gama. Haka munafukai suka yi wa manzon Allah. Ai sun cutar da manzon Allah. Wato da annabi da Allah bai sabanta shi a sifofin nan da muka faɗa ba, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, da yana da waɗannan ɗabi'u da ba wanda za ka samu a gabansa. Ba zai ba. Illa akriba ɗinsa, kamar da muka faɗa a karatun na ɗazun nan, Musa ɗin nan nasu. Amma ya sha fama da munafukai. Su nemi ransa, su nemi addininsa, har su sharri mummuna a kan iyalansa. Amma dai a ƙarshe alhamdulillah, baka balla mu'mina kita wa kana Allahu qawiyyan mu ji Allah ya sama.
ألم تر إلى الذين يزعمون.
An karanta alam tara. To ayar sai wannan ayar ta sauka. Yanzu ba ta duba ba ne zuwa waɗannan da suke rayawa annahum amanu bima unzila ilayka, cewa sun ba da gaskiya ga abin da muka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da muka saukar gabanin ka daga Attaura da Injila da Zabura, suna nufin da an yata haka mu da tagut, su je su yi hukunci, su kai hukunci zuwa a tagut. Shine wato malamai suna ce masa Ka'ab bin Ashraf, shine tsagera.
Suna cewa a tagut tsagera shi ne Ka'ab bin Ashraf, wanda ne a tughyan mai yawan shishigi. Wa qad umiru, sannan an umarce su an yakfuru bihi, su kafirce da shi Ka'ab bin Ashraf, kada su umarce shi zama shi ne jagoransu. Wa yuridu
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Amma shaitani yana nufin ya batar da su bata wanda yake manisaci.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Idan aka ce da su fito zuwa abin da Allah ya saukar na daga Alkur'ani da hukunci, ko kuma fito zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan yi muku hukunci a tsakaninku, sai ka riƙa kallon munafukai suna bujirewa ga barinka ya sallallahu alaihi wasallam, su juya su tafi gurin waninka, su nuna bujire kamar yadda wani munafikin ya aikata. Na'am.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Yaya suke aikata idan musiba ta same su, shine hukuma, bima kaddamat aydihim, da abin da hannunsu ya aikata na daga kafirci da saba wa Allah, ay yaqdiruna ala al-i'raz wal firar minha, suna da damar da za su guje wannan musiba sababin abin da hannunsu ya aikata na daga sako? In musiba ta zo, za su iya guje mata? Ba za su iya guje mata ba ya Ubangiji. Shine amsar la. Thumma ja'uka, sannan su zo maka, yahlifuna billahi, suna rantse maka da Allah, in ma aradna bil mahakamat ila ghayrik, ba mu nufi da wannan hukuncin zuwa wani gaba, illa ihsanan, face sulhu, wa tawfiqan, da kuma daidaitawa. To akwai wanda zai daidaita fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba kuma ƙarya yake, ƙarya suke. Wannan abu da suka faɗa ƙarya suke. Kawai dai in mutum ya zo mai da gaskiya ne, sai ya ga da aje gun annabi, tun da annabi shi gaskiya da gaskiya ce, baya karɓar rashawa da cin hanci, to sai ya karkata ya ce kar a je gun shugaba sallallahu alaihi wasallam, a tafi gurin wanda abincinsa da cansa da shansa da suturarsa da mu'amalarsa ta yau da gobe rashawa ce da cin hanci da ma cinye baki da kunne ga baki da shi ne karo da nashawa. Na'am.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم.
Wancananka alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, su ne waɗannan da Allah ya san abin da yake cikin wato zukatansu na daga munafunci da kuma ƙaryata wasu a cikin uzurinsu.
فأعرض عنهم وعظهم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa arif an, ka bujira gaban su, bi ma'ana kau da kai gaban su, wa isuhum, sannan ka tsoratar da su azabar Allah. Wa kullahum
وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ka faɗa a tare da su, ka gaya musu kaulan baligan, magana wacce take mai tasiri, wato ka tsoratar da su don su dawo gaba da kafircin da suke kansa. Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Ba mu aiko daga manzo ba illa li yuta'a bi iznillah, sai dan a bi shi. Duk manzon da muka aiko, mun aiko shi ne dan a bi shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya amurkum bihi, ya amuru bihi wa ya'muru bi iznillah, ko illa li yuta'a fi ma ya'muru bihi wa ya'muru, cikin abin da wato ya umarni da shi kuma cikin abin da ya hukunci da shi. Bi iznillahi, ku bi shi da izinin Allah. La yuqsa wa yuqala, ba mun aiko manzo ne don ku saba masa ba kuma don ku saba Allah ba, haka ba. Mun aiko ne don ku bi shi. Na'am.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Walau annahum, da cewa su, in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kawunansu, da ta haka mun ila tagut, suke zuwa a musu hukunci a gurin tagutu, shine kawo bin aka tsagira nan. Da cewa ita Allah ja'uka, sun zo maka, da cewa sun zo maka a lokacin, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahum rasulu, kuma manzon Allah ya nema musu gafara a gurin Allah.
نعم. نعم.
Nan fa ayan nan tana sake nuna mana girman waye Annabi Muhammad. Bi ma'ana Da a ce a lokacin ba su zo gunka ba, kuma suka je suka tuba ga Allah, tunda sun saba maka, to in kai baka nema musu gafara a gun Allah, wallahi Allah ba zai gafarta musu. Shi yasa ai sharadin da yasa ke ja'uka.
Na'am.
Walau annahum izalamu anfusahum, kaga abu na farko kenan, laifin su, suka zalunci kansu. Sannan ja'uka, suka zo maka, bayan sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, fastaghfara lahum ar-rasul, sannan annabi alaihi salatu wassalam ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu dangane da abin da suka aikata. To Allah ya ce sun yi wannan, la wajadallah tawwaba rahiman, da sannan za su samu Ubangiji wato mai yawan karɓar tuba ne a kansu, kuma rahiman bihim, mai jin kai ne a tare da su.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fala wa rabbika, Annabi alaihi salatu wassalam ce Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka zama jagora, shugaba, alƙali cikin irin abubuwan da yake faruwa a tare da su, ka zama kayan musu hukunci. Kuma la yajidu fi anfusihim harajan afwan, sannan ba za su samu wani kunci ba ko kuma kokonto dangane da hukuncin da kai musu, mimma qadaita bihi, dangane da irin abin da kai hukunci da shi, wa yusallimu tasliman, kuma su jawo zuwa wannan hukuncin da kai musu jawuwa ila akhiril kalam, imana su yadda 100% cewa hukuncin da kai sun yadda da shi kuma ba sa kokonto a kai. To wallahi da Allah ya ce sai sun yadda da haka, sannan za su zama sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da kai sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai muku hukunci, ya zama kun ji wani ɗarɗar ko kokonto ko kuma ku yarda ba ko ku ji kunci akan wannan hukuncin, to wannan yana nuna ba ka da imani. Kuma har yanzu haka abin ne, har yanzu haka abin ne. Kai laifi, a kai ka gaban alƙali, alƙali ya ce ma ai Allah ya ce kaza dangane da wanda ya aikata wannan abu, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kaza dangane da wanda ya aikata wannan abu. Saboda haka mun yi bincike, a binciken da muka tabbatar muka yi, mun tabbatar da cewa ka aikata wannan abu, ko kuma a'a, kai ma ka yi ikirari cewa ka aikata. To sababin faɗin Allah cewa kaza akan wanda ya aikata da kuma faɗin annabi Muhammadu cewa kaza akan wanda ya aikata, mun zartar maka da hukunci kaza, sai ka ji zuciyarka tana kokonto ko tana kunci akan wannan, to kai ma imanin ka bai cika ba. Allah yana faɗe ne kawai a lokacin wanda suke raye har zuwa kawai har zuwa wanda za su zuwa ƙarshen zamani. Girman manzon Allah har ila al-abad, ila al-abad, ya dawo hukuncinsa ila al-abad, baya yankewa da wafatin manzon Allah, baya yankewa. Wanda ya ce yanke da wafatin manzon Allah, to shi fahimta sa ce, bai fahimta sa ce. Amma ganin girman manzon Allah da ganin nauyin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ila al-abad, ka koma a shafa ka gani, koma a shafa ka gani abin da malamai suka faɗa. Da kuma wannan aya da muka faɗa, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban, ai tana nan a cikin shabbai, a shabbakin manzon Allah tana nan a rubuce. Sai an sa kuma ɗan abubuwa an kankare, an kankare, an kankare, an kankare, amma duk wanda ya ji shabbakin zai ganta a rubuce a cikin ginin da ya yi cikin kabarin Annabi alaihi salatu wasallam ya rubuce. Amma sai ka iya karatu sosai saboda irin rubutun nan ne sharkiya mai shiga da fita. Na nan a rubuce. Na ba ta
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Allah ce da cewa mun rubuta a gare su uktulu anfusakum, wato mun wajabta a gare su ku kashe kawunan aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gidajen ku, kamar yadda muka rubuta akan Isra'ila mun faɗa a suratul Baqara ko mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ce ma fa'alu ai al-maktuba alaihi, ba za su aikata abin da muka rubuta muka wajabta shi a kansu, illa qalilun, a ce sai kaɗan minhum daga cikin su ne za su aikata wannan.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau annahum, da cewa su ɗin ma fa'alu ma yu'azuna bihi, sun aikata abin da muka wato musu wa'azi da shi, min da'atar rasuli, daga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai la kana khairan lahum, da wannan aikata ya zama alkhairi a gare su. Na'am.
وأشد تثبيتا.
Kuma shi ne mafi tsanani wurin tabbatarwa da imaninsu.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
To da sun tabbata akan imanin nan nasu kuwa, Allah ya ce la atayna min ladunna ajran aziman, da mun ba su lada mai girma, shine aljanna, min indina, daga gare mu.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kuma da mun shiryar da su tafarki wanda yake madaidaici.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am. Kamar yuti Allah wa rasula, wanda ya ba Allah da manzansa, bima amara bihi, cikin abin da Allah da manzon suke umarni da shi, fa ulaika, waɗannan ɗin nan da suka ba Allah da manzansa, ma alladina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya nema a gare su, min annabiyina, daga annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai na Allah subhanahu wa ta'ala, su ne afadila ashabil anbiya. Waɗannan su ne kamar da malamai suka faɗa, wasu shuhada, da shahidai, su ne waɗanda aka kashe su don ɗaukaka addinin Allah, wasalihina, da managarta, banda waɗanda muka faɗa a baya.
وحسن أولئك رفيقا.
Wannan aya ta sauka, qala ba'd sahaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce sashen sahabbai saboda jin daɗin mu'amala da zama da annabi, suka ce ya rasulullah, kaifa naraka fil janna, ya zani mu ganka aljanna, wa anta fi darajatul ula, bayan kai kana cikin darajoji madaukaka, wa nahnu asfalu minka, mu kuma muna kasa da kai, muna kasa da kai, to ya zani mu ganka? Shi ne Allah ya share musu hawa ya Allah ya sauka ana tare da cewa dai suna annabi yana nisa da su saboda aljannar su ta fi ta kowa, amma dai akwai ziyara, za su ziyarce su, kuma shi ma da irin makarimul akhlaq nasa yadda yake yi a rayuwar duniya, in ga ya ga sahabbansa bai gan shi kwana biyu ba, ya je ya ziyarce shi, to shi ma zai riƙa ziyartar sahabbansa. Mu zai mu roƙi Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu samu alfarma ta mu ringa ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hasuna, ma dalla, ulaika rafiqan, ma dalla da abokin zama shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna.
ذلك الفضل من الله.
Wannan falala ce daga Allah.
وكفى بالله عليما.
Wa kafa billahi aliman bi sawabi al-akhirah, ay fasiqu bima akhbarakum bihi wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Fakafa billahi alim, Ubangiji ya tabbata ya isa shi ne wanda ya fi kowa sani da irin sakamakon da zai bayar a ranar alkiyama. Kuma yana da kyau mu yadda mu aminta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana da kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana.
يا
Na jama'a, afuwa, ina so mu ɗan rage ne ya zama gobe karatun namu kaɗan ne, saboda gobe za mu rufe karatun nan, Allah ya yarda. Insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Mun kuma na ganin a tsaya haka ne shi ke. Saura aya uku, to alhamdulillah. To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku zubi ku, wato ku riƙi tsarin ku, riƙi tsarin ku, bi ma'ana ku iya tsari, ku zama mutane ne masu yani ɓoye sirrin. Dalili kuwa sai ce min aduwikum, saboda magautan ku faɗaka da su, ku waye da su, Yaƙi da za a yi, ku koye ta ku iya. Duk shige da fice da kuka san za su iya idan su yi nasara a kan ku, koyi wannan abu. Ku koyi wannan abu. Ba don komai ba, dan ya zama an zo za a gabza, ya zama kun gabza su suka gudu ba ku ba. Fanfiru, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku zabura ila qitalihi, zuwa yaƙar waɗannan abokan gaba. Ku ba wato ya zama mutane ku zama mutafarriqina sariyatun ba'da ba'da ukhra, ƙungiya bayan ƙungiya. Ku ɗau wannan runduna ku tura ta wuri kaza, ku ɗau wannan runduna ku tura ta wuri kaza, ko kuma an fito ma a tare ake yaƙi, ya zama kun yi kashi kashi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da aka yi yaƙin Uhud ya fito da kansa ya raba ko da kansa, yi buka bukai biyu, isa jama'a wasu a gaba, wasu a tsakiya, wasu a baya. Ashe yanzu ko kwace-kwacen yan ban da suke yin raba yan wasansa a filin tamola, duk daga gun Annabi aka koyi wannan tsari. Amma shi ba abun tamola ba ne, ba abun tamola ba ne. Yanzu ka samu coach da ya iya tsara coach, ko da yake malamin ya fi na sanin wannan tsarin, amma sai ga ya sa mutum biyar a gaba, saura nawa? Saura shida ko? Yauwa, sai ya zo ɗaya yana goda, haka ne jami isa huɗu a gaba, an cin yake nema ke a in defending yake so, in yana so ya defending sai ya sa mutum huɗu a gaba, idan da mutum biyar baya, saboda bayan ke ƙarfi, saboda bayan ke ƙarfi. Amma an ci yake nema, kaga sai ya tura mutum biyar gaba, ya bar huɗu a baya, saboda ya ta kawo su, wannan ya kawo, wannan ya kawo, lamba 9 ya tura ta cikin zai. Ka gani? Shi ne to Annabi alaihi salatu wasalam janahain ne haka yi, isa wata jama'a a dama, wata jama'a a hagu, wasu a gaba, wasu a tsakiya, wasu a baya. Wannan tsarin ne inda ba dan an samu wayancan da suka baka tsarin ba, wallahi sai abin da za a yi wa mushrikan Laraba a ranar sai ya fi muni fiye da abin da aka yi musu a abadan. Amma kuma Allah ya rubuta abin da ya rubuta, shi sa suka saba, kuma abin da ya goyo baya ya goyo baya. Na'am, na gaba.
أو انفروا جميعا.
Ko kuma ma su zafi daga baki ɗaya, musulmi a fita a tafi gaba ɗaya, a je a haɗu ɗan ɗaya kamar yadda aka yi a yaƙin Badar. Na'am.
وإن منكم لمن ليبطئن.
To akwai daga cikin su da man la yubatti an, wanda baya jinkiri, da ya ta'akharanna an al-qital, kamar Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq wa ashabu. Wa ja'alahu minhum, Allah ya sanya shi da yake minhu a cikin musulmai haisu zahir ko, saboda a zahiri musulmi ne, amma a baɗini ba, ai ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, fasiki ne, kuma bijari a ma fasikancin nasa. To Allah nan kunya Allah ya masa, ya ce minkum, da sai ya ce minhum a gaban mai tafsir ya ce minhum ɗin nan ai almunafiqina, amma sai ya ce minkum ai almuslimina, ina da cikin, saboda a suna yana cewa musulmi ne shi, a riga ma yana cewa musulmi ne shi, amma a za a ba ku min ƙarya yake shi. Fa yana
وإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Me yasa baya jikin a gari? Fa in asabatkum musibatun, idan kuka fita da shi ɗin ya ga ya sai musiba ta same ku, aka kashe ku, aka rasa ku, kada sai ce kad an'ama Allahu alayhi idh lam akun ma'ahum. Wato Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya yi ni'ima a gare ni idh lam akun ma'ahum, da ban kasance tare da su. Ai kaga ko a yaƙin Uhud da aka yi da shi da mutanensa, ba sai da ya hore mutane 300 kunne ba suka juya, ko ba ka aka yi ba? Ai mun karanta ko? Sannan kuma bayan su ɗin da suke tsantsan munafukan ne, ya yi ƙoƙarin ya jawo hankalin Ausu da Khazraj. In ban da Allah ya sake ɗaura zuciyarsu akan imani, da sun bi su. To saboda ko an fita a baya baya shi yake tsaya. Da an je an kursa musulman sai ya ce Allah ya yi min baiwa, ya yi min ni'ima da ban kasance a tare da su ba.
Hadiran wanda shine shahidan baya tare da su.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala inna muqassam, Allah ya ce wallahi, Allah ya rantse da kansa, asabakum fadlun, idan wata falala ta same su, min Allah, daga Allah, ka fatahi, kamar aka je aka buɗe wani gari ko aka yaƙi aka samu ganima, la yaqulanna nadima, sai ka yana faɗa yana mai nadama, ka an aika annahu lam yakun bainakum wa bainahu mawaddah, kamar a tsakanin sa babu wata soyayya tare da su, babu wani sani a tsakanin, babu wata wato sadaka a tsakanin duk ba. Sai kuma ka ya ce ya laitani, ya kai cansa, haka ne shi ko kuntu ma'ahum, ina ma ya kasance yana tare da sahabbai, wai fa abu ya samu rabauta shi ma fauzan azima, da rabo wanda yake mai girma, kamar yadda su ma suka samu ganima kashi kashi ga ta nan, da shi ma ina ma yana tare da su don ya samu wannan ganima. Kaga kenan shi duniya yake wa kawai, su ba duniya suke yi wa ba, alkiyama suke yi wa, riba biyu ce da su. Kamar yadda Umar bin Khattab ya faɗa lokacin da Abu Sufyan ya fito da aka yi Uhud, yake cewa yaƙi dama haka ya gada, wata ran wasu su nasara, wata ran ai nasara a kansu, wata ran ma a zo daidai da daidai. Umar bin Khattab ya rubuta ya ce a'a, ƙarya kake. Ya ce ku matattun ku an kashe su ta za su tafi, mu kuma matattun mu an kashe su aljanna za su tafi. Kaga ba za su zama daidai ba. To alhamdulillah, Allah ya ba mu dace.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Gobe Allah ya za mu yi karatu, sai kuma mai yawan rai, in Allah ya kaddara muna raye, kuma Allah ya kawo wanda za su tafi da Allah ya tabbatar da annabi wasila da fa'ida hijira na wata wasila. Allah ya kara musu yarda, Allah ya kara musu karama, ya saka alkhairi, Allah ya gafarta musu. Iyayen malam Kabiru, Allah ya gafarta musu. Malam Hajiya Kiyo da Malam Adamu na duk Allah ya gafarta musu. Malam Shaibu da Malam Ahmad da suka yi wannan al'amari shekara 38 tun rasuwan malam, Allah ya kan iyayen su, Allah ya gafarta musu. Kuma Malam Ahmad, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya inganta lafiyar sa, Allah ya manzan Allah. Duk iyayen da kakannin Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma ta mu karatu, Allah ya sa mu cika da imani. Karanta musu kul huwallahu. Ubangiji, dukkanin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka akan ka ba shi, kuma Allah ka ba. Dukkanin abin da Annabi Muhammad ya nemi tsari akan sa akan ka tsare shi, kuma Allah ka tsare. Fatiha da kuma azaba. حقوقنا وذنوبنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم برحمتك امنا اكفنا شر ما همنا، وعلى الايمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وانت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.